الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa qada za ka karanta.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Allah sarki.
وبالوالدين إحسانا.
Gaskiya ne.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما.
Ayya.
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Me ya faru?
وقل لهما قولا كريما.
Gaskiya ne.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة. وقل رب ارحمهما كما ربياني
صغيرا.
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Na'am.
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, ya 'yan uwa musulmai, a cikin wannan wata mai albarka ina miƙa muku gaisuwa irin ta addini Islama cikin watan Ramadana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana kwananku? Kun yi sahur lafiya? To Allah ya sa albarka a cikin azumi. Allah ya ma mazajenku albarka. Allah ya sa ya ƙara muku kishiya bayan sallah. Ladan azumin da kuka yi da hidima da kuka yi, Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku arziki da mazajenku. Allah ya ba ku arziki mai albarka. Allah ya ba ku arzikin da za ku taimaki addini. Allah ya ba ku ilimi mai albarka. Allah ya ba ku ilimin da za ku yi aiki da shi. Allah ya sa muku albarka. Arama yana Suratul Isra'i kaɗan kaɗan.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Seɗɗa seɗɗa.
وبالوالدين إحسانا.
Na non non, wato fuɗɗu daga fuɗɗa mi nana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Allah ya ce mun hukunta wato doka mai ƙarfi, kada ku bauta wa kowa wato sai Allah.
وبالوالدين إحسانا.
Ayala.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Mun saka doka mai ƙarfi cewa kada a bauta wa kowa sai dai Allah guda.
وبالوالدين إحسانا.
Game da uwa da uba, Allah ya ce duka wato ku kyautata musu.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما.
Idan baba ya kai girma ya zama tsoho ko uwa ta zama dottijiya, in ji Allah.
أو كلاهما.
Ko kuma baban ne ya tsufa ko kuma uwan ne ta tsufa saboda auren wuri, baban yana da shekaru, kaga baban zai riga jatuman tsufa.
فلا تقل لهما أف.
Ko kuma Tsaya, ko dai uwan ne wato an aure ta, ga galibi al'ada, galibi mazaje suna auren mata ne sun fita shekara, ko ba haka ba ne? Amma da wannan saboda mace tana da jiki, garin jiki, to za ka ga matan ma idan ka auri mata shekarun ku ɗaya da ita, za ta tsufa ta barka. Ina fata an gane.
Ana so in za ka auri mata, wato ka auri mai tsoron Allah, ka auri mata mai Alkur'ani da hadisi kuma mai bin dokokin Allah, mai addini. Ina fata an gane. Ko bata iya Ƙur'ani da yawa ba daga Bakara har Nasi, amma idan dai tana yin, wato tana da addini, za ta ce maka tashi lokacin sallah, to wannan kayi sa'an mata. Ko kuma mata ne, wato lokacin zakka ta ce maka lokacin zakka yayi, na tuna maka. Ko kuma a'a, ya kamata ka kyautata ma babanka da mamanka, wannan matan kirki ne. Ya kamata wannan matan ta ce ya kamata 'ya'yan nan a zauna a dinga musu nasiha, ana dan musu wato gargaɗi, wannan matan kirki ne. To Allah ya ce idan an auri mata, matan sai ta riga miji tsufa, ko baban
أو كلاهما.
Wato ko baban ne ya riga wato matar tsufa.
فلا تقل لهما أف.
To kai yaro, wato kar ka yi musu magana wato na walakanci.
ولا تنهرهما.
Belle ma wato kai musu tsawa, in ji Allah.
وقل لهما قولا
Karima. Ka gaya musu magana mai taushi, in ji Allah. Ka gaya musu magana mai daɗi, magana mai zaƙi, maganan da wato babu kyara. Inda Hausa ne ka gaya musu, idan da Turanci ne ka gaya musu, inda Yoruba ne ka gaya musu, inda yarenka ne wato da Fulatanci ne ka gaya musu, idan da yaren da kake ji ne. Ana gaya ma iyaye ba a musu tsawa, wato ana gaya musu magana cikin taushi, cikin ladabi. Hakanan ko da ka gama jami'a, kar ka yi magana da iyayenka wato da gautsi. Ko kana aiki a federal government, kar ka ce za ka yi musu magana da tsanani. Ko kana magana, ko kana aiki a ƙasan waje, kar ka yi musu magana da tsanani. Ka yi musu magana cikin taushi, ka girmama su, ka kambama su, ka tsare musu girmansu, in ji Allah.
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Eh?
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Wato sannan kuma ka saukar da fiffikenka, wato ka sassauta, wato sauƙi tattare da su, ka dinga jin tausayinsu. In ka kawo musu kunu, ka kawo musu kunun, ka fifita kunun a cikin kofi kafin nan ka ba su su sha. Kamar lokacin da kake yaro, in kana ɓare-ɓare kana so ka ci abinci, maman saboda karka ce ya ƙona maka baki, sai ta ɗan fifita shayin, ta ɗan fita, ta samu kofi, ta ɗaga, ta ɗaga, ta fifita. Idan kunu ne, ta ɗan yi hakan nan, ta sa ludiye, ta ɗan girgiza, ta ɗan girgiza. Idan ya yi kauri da yawa, a ɗan saka maka ruwa, a ɗan gyara shi. Sa'an nan idan tuwo ne, a ɗan tuwo, a ɗan gugutsura, a ɗan gyaggyara maka shi. Sa'an nan idan babanka lokacin da kake yaro, to haka nan kar ka ɗauko musu ƙashi saboda haƙoransu babu ƙarfi inda za su gwagwayi ƙashi. Kar ka ɗauko nama mai tauri ka kawo ma iyayenka, nama mai tauri kada ka kawo musu. Kada ka kawo musu naman beef, naman shanu, saboda shekaru ya ja. Ba su nama mai laushi, ko naman wato naman zabuwa, ko naman kaza, ko kuma ka ɗauko naman wato naman wannan kazan cila, wato salwa, ka ɗauko ka ba su. In ma ya kamata a ba su naman tattabara mai laushi, a dafa shi lugub, sannan a gyara shi, a cire ƙarnin shi, a sa mishi wani abubuwan da zai cire ƙarnin abincin, wato naman, su ci shi da daɗi. Sa'annan kuma kar ka ba su abincin da zai zama wato idan abun sha ne babu abun da zai sa su ya ji daɗin sha. Ka ba su abincin da yake da daɗi. Idan ka kawo musu, wato ka kawo musu fruit, fruit ɗin nan a markaɗa shi, a cire ruwan, ka dinga ba su suna shan ruwan, ruwan zai musu amfani a jikinsu. Sa'an nan ka wanke saboda maganin fungi, saboda bacteria, cututtuka da suke jikin wato 'ya'yan itace. Ka wanke saboda gudun kada fungi ya same su, wato wani cuta na waɗannan ƙwari. A wanke shi da gishiri, ka kawo ka aje musu. Idan ayaba ne, ka gyara musu, ka yanke, ka yanke bakin, ka yanke ƙarshen, sa'annan ka aje ayaban. In ka ɗauko ka sa a plate, ka ɗauko leda ka rufe ayaban saboda kar ƙuda su zo su riƙa sauka, wato suna tattabawa. Idan mangoro ne, mango, a wanke mangoro ɗin da gishiri. In an wanke shi, sannan a rufe mangoron a cikin wani abu, kuma a ɗauko wuƙa a yanka mangoron sala-sala a kawo ma baban. Idan abarba ne, kar ka kawo mishi abarban da ɓawo, ɓare abarban da jatumanka, ɓare ka fere. In ka fere, ka yanka musu ƙanana, ka ɗauko fork ka saka musu, domin wato cokali mai yatsu, su riƙa ci wato kaɗan-kaɗan suna amfani da shi. Har yanzu dai idan iyayenka kankana, kar ka kawo musu mulmule kankana, kawo musu ka aje, saboda ba za su iya ci da ƙwayan kankanan ba.
Yanka musu kankanan wato sala-sala, yadda za ka ɗauko fork ka saka musu yadda za su ci shi. Idan ainihin water milo ne ko sugar milo, a yanka musu haka. Duk irin abubuwan da za a sha, ka wanke, ka gyara, ka aje musu. Wannan shine tausayawa, wannan shine rahama ga iyaye, iyaye mata da iyaye maza. Haka ake musu idan iyayenka sun tsufa. Sai kuma ya ce a wanke musu kaya.
وقل ربي
A'a, sai kuma a wanke musu kaya, a goge musu kaya, a share musu ɗaki, a yi mopping, a wanke musu bayan ɗaki. Fitsari, idan mutum ya girma, fitsari yana da wari, fitsarin za ku je yana zarni a ɗaki. A wanke ɗakin, a yi mopping ɗin ɗakin, a wanke bayan ɗakin, a wanke da idan akwai Dettol a sa a wanke, idan babu a sa Hypo, idan babu Hypo a ɗauko Omo a wanke da shi, idan babu a ɗauko Clean Omo a wanke da shi, idan babu a samu Harpic a sa a bayan ɗakin a wanke saboda gudun infection. In an babu a samu toka a barbada a bayan ɗakin domin a wanke, domin bayan ɗakin ya yi kyau. Wannan shine tausayin iyaye, wannan shine girmama iyaye. Wannan in an maka tambaya akan maganar tausayin iyaye shine. Abu na uku shine kuma ka yanke musu farce. Idan sun tsufa, idonsu baya gani sosai, ba za su iya yanke farce ba. Garin yanke farcensu za su iya jin ciwo. Ka yanke musu farce. Bayan ka yanke musu farce, ka yi jinga da wanzami ko kuma mai yin barbing salon wanda ake yi, ka ɗauko shi ya zo ya masa aski kowane juma'a juma'a, a gyara mishi gashin baki, a gyara mishi gemu, a gyara mishi haɓa. Mai yankan farce, in akwai kuɗi, ɗauko mai yankan farce ka biya shi kuɗi ya yanke farcen sama, wato farcen hannu, ya yanke farcen ƙafa, ya yanke. Idan haka nan takalmin shi da zai saka, ka ɗauko takalmi ba mai nauyi ba, kar ka ɗauko wato kobashu ka saka mishi mai nauyi, ka ɗauko takalmin da zai zama wato bai da nauyi. Haka agogo, a ɗaura mishi agogo ba mai nauyi, mai inji mai nauyi ba, ka ɗaura masa agogo 'yan zamani wanda babu nauyi. Hula ka saka mishi, kar ka sa mishi hula tangaran yana da nauyi, sa mishi hula da manga mai kyau mai kyau, ko kuma ka ɗauko mishi wata hula dai 'yan zanna ce wadda bata da nauyi. Sa'an nan jatumarka kai ka ɗauko mata, idan ke mace ne ki ɗauko, ba a sa mata yeri mai nauyi, abun wuya rakacab hakan nan, ga saƙiya, ga dutse, sa'an nan kuma ga ainihin fashion, a zuba mata jatuman rakacab a wuya, zai mata nauyi. Dan sa mata wanda bai da nauyi a jikinta, sa mata ɗan kunna wanda bai da nauyi, sa mata, ɗauko hijabi ki wanke mata, ɗauko zannuwanta ki wanke kowane sati, kowane sati a dinga mata wanki. Idan ba kaya da yawa a dinga wankewa kowane kwana 2, idan akwai kaya da yawa kowane sati. A tsefe mata kai, a ɗauko mai kitso, ko kuma ki koyi kitso, ki mata guda biyu, ko ki mata guda huɗu, ko ki mata guda uku, ko guda shida, ya danganta da yadda take yi. Kuma ana tace kan, a riƙe kan ana tacewa a hankali da hikima, kar a yi da zafi. Kamar yadda kina yarinya in ana tace miki, ana miki kitso, kina kuka, to kar ki tace mata ita ma da zafi, dottijiya ne za ta ji zafi a jikinta. Ɗauko mata mai basilin mai kyau ki bata, wanda za ta dinga shafawa a fatanta, wanda fatanta zai yi laushi, a dinga yi. Idan akwai hali, yi goge mata kafa, ko ki kai ta salu a je a wanke mata kafa, a goge mata kafa, wannan babu laifi. Wannan shine wato tausaya ma iyaye abinda ake nufi. Sa'an nan idan kin yi wannan, ki gaishe ta, ki gaya mata magana mai laushi.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wa qul, ka ce rabbi, Ubangiji, wato ka ji tausayi na, wato ku ji wato Allah ya ce ka ji tausayi, wato ka ji tausayi iyayenka ɗin nan.
وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ka ce ya Ubangiji na Allah, Ubangiji, kai ma waɗannan iyaye na rahama kamar yadda suka ji kai, wato suka jin kaina lokacin ina ɗan ƙarami.
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Allah ya ce na san abin da kuke faɗa a cikin zukatanku in kuna gunaguni akan iyayenku. Yanzu wannan baba ya aike ni sai faɗa sai kaza, dan wannan gunagunin da kake yi, Allah ya ce na sani abin da kuke faɗa a zuciyarku akan iyayenku.
تكونوا صالحين.
In kun zama mutanen kirki kuma wato kuna maganganu na alkhairi wato ma iyayenku.
فإنه كان للأوابين غفورا.
Ura. Allah ya ce to ni na sani, ni na kasance mai gafara, awwabin, Akwai maganganu da yawa na malaman tafsiri, na faɗe shi a karatun baya don na maimaita ne, kun gane ma'anan awwabin ɗin, na faɗe shi a tafsiri. Sai ka ce me?
وآت ذي القربى حقه.
Allah ya ce to kuma danginka na kusa, ga wanda Allah ya kasance Allah ya bashi abun hannu ko Allah bai bashi abun hannu ba, yana da abun da zai tattala. Wa ata zul qurba haqqahu, ba su wanda zul qurba haqqahu, malamai suka ce wanda kake wato uwa ɗaya uba ɗaya, wannan shine haƙa zul qurba haqqahu ɗaya kenan. Idan sun mutu baka da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ɗauko wanda kuke uba ɗaya. In babu sai ka ɗauko wanda kuke uwa ɗaya. In babu sai ka ɗauko wato ‘'ya'yan baffane. Ina fata an gane, ‘'ya'yan baffane namiji ko wan baba ko ƙanin baba. In babu sai a ɗauko ƙannen uwa ko wan uwa ko yar uwa. Ina fata an gane. Waɗannan su ne wa atazul qurba haqqahu. Sai ya ce me?
والمسكين.
Wal miskina. In ka gama da waɗannan dangunan ka gaba ɗaya, sai ka koma miskinai. Matan da bata da aure miskiniya ne. Bazawaran da bata da aure, ko tana hawan Lexus ko tana hawan Land Cruiser ko tana hawan wato Mercedes Benz 2024, 2023, miskiniya ne in ji Allah. Ba ruwan Allah. Allah ya ce miskiniya ne. Manzan Allah ya ce miskiniya ne. Mata dottijiya miskiniya ne. Wanda mijinta ya rasu miskiniya ne. Wanda mijinta shi ma bai da shi miskiniya ne. Wanda ita ma take da shi, wanda ma tana zaune, in dai mata ne kawai tana cikin miskinai ne. Akwai wanda maza yanzu da matan da mazajensu suka rasu, da mata wanda suke da aure, da mata wanda suke zawarawa, da zawarawa da wanda mazajensu suka rasu, wanne ne suka fi yawa? Kace me?
والمسكين وابن السبيل.
Wal miskina da miskini, wa bani sabil, wato da dan tafarki, shine almunqata fi safari, wanda guzurinsa ya kare, wato shi ma ka bashi haƙi in ka zo kana raba kyauta ko alheri, alherin Allah ya cin masa, wato ka bashi alheri ka dan barbada mishi, shi ma in ya tafi zai je yayi bayani ya sa albarka.
ولا تبذر تبذيرا.
Wala tubazzir tabazira, kuma kar ku yi almubazzaranci almubazzaranci, wato kar ku barnatar da dukiya. Malamai suka ce duk kuɗin da ka kashe a hanyar addini ba sunan shi ba almubazzaranci ba. Duk ƙarancin kuɗin da ka kashe ba ta hanyar addini ba kuma, wato ko naira 10 ne, almubazzaranci ne. Ina fata an gane. Haka waɗansu malamai suka tafi akan wannan. Sai kuma ya ce me?
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Allah ya ce masu almubazzaranci da dukiya, wato ko mata ko maza, Allah ya ce ‘yan uwan shaidanu ne.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya ce shaidan game da Ubangijinka Allah wato mai kafirci ne, wato mai butulcewa ne, ga inda ya butulcewa wajen Annabi Adamu.
وإذ قال ربك للملائكة
Gaya musu mana lokacin da na gaya ma mala'iku,
إني جاعل في الأرض خليفة.
zan sa wanda zai maye bayana, wato shine khalifa, shine Adam.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها.
Yanzu mala'iku suna ba da shawara, suka ce yanzu zaka saka wanda zai zama wato mai barna a bayan ƙasa, mai?
أتجعل فيها من يفسد فيها
Zaka saka wanda yake barna a bayan ƙasa?
ويسفك الدماء
Za su zo suna zubar da jini a bayan ƙasa?
ونحن نسبح بحمدك
Mu kuma mala'iku gashi muna tsarkake ka Ubangiji, kuma muna aikata ayyuka mai alkhairi.
ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Ta'lamun. Allah ce kai mala'iku ku shiru, inni ta'lamu ma la ta'lamu, ni na sa abin da ba ku sani ba. Sai suka yi shiru, suka ce Allah mun yi shiru, ba za mu ƙara magana ba. Sai me?
وعلم آدم الأسماء كلها.
Allah ce to ga debate zan haɗa ku yanzu, zan yi debate, wato zan sa a yi betting saboda za mu yi gasa yanzu, kowa ya ba da amsa. Sai Allah ya ce to yanzu in dai tun da kun bari in goya muku ilimi da na nuna ma ɗan adam. Da wannan ne Allah yake nuna wa, ya nuna ma mala'iku, idan aka zo lokacin da ɗan adam yake cikin jatumarsa, in yana 40 guda uku, 40 40 guda uku shine wata 4, kun gane? To in yana ɗaya,
ثم خلقنا النطفة علقة.
tsaya ka ji, idan yana 40 40 huɗu, 40 40 uku shine wata 4 ko? To 43 ɗin nan ba shine wata 4 ba? To sai a cikin cikin jatuman sai mala'ika ya tambaye Allah, Allah ni kan wannan na mace ne ko namiji? Allah ya ce kana so ka gane ne?
Zan ci gaba. Sai ce Allah ya shiru yana jin mala'ika suna tambaya. Mala'ika mai kula da ɗan adam yana cikin jatumarsa, na mace ne ko namiji, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, menene arzikinsa, a ina zai mutu, a ina zai rayu. Kun gane? To in yana tambaya sai Allah ya ce je ka Lauhi Mahfuz, ka je ka duba abin da muka saka. Yana zuwa Lauhi Mahfuz sai ya ga wannan ɗan aljanna ne, wannan namiji ne ko na mace, a an rubuta a wurin. To in ya gama ganin abin da aka rubuta a Lauhi Mahfuz sai ya dawo. Ku ji abin da zan cire a cikin wannan karatun. Sai ya dawo ƙasa. Idan ya dawo sai Allah ya ce to dawo ka tambaye abin da yake cikin ɗin. Ba ka je ka ga abin da yake ciki ba? To dawo ka tambaye shi, zai gaya maka abin da yake ciki. Da ai baka sani ba, ka je ka gani ko? To ka dawo ka ga inda na fifita ɗan adam akan mala'iku. Sai ya dawo, yana dawa sai ce jariri da yake cikin jatuma, kai me ne? Sai jariri ya ce ni Allah ya halicce ni, ni ɗan aljanna ne. Ya halicce ni ma'ana ni mumini ne. Zan mutu a wuri kaza, zan rayu a wuri kaza, arziki na kaza ne. Kun gane? Ni kaza ne. Sai ya faɗa. Ha, shi mala'ika ya je a sama ya ji ga abin da ya gani, ga kuma ɗan adam ya zo yana ba da mamaki. To wannan shine yake nunawa a nan debate da babanmu Annabi Adamu. Annabi Adamu ya kasa faɗan, wato shine ya faɗi wannan cutlass, ɗo banawo, ɗo tasawo, ɗo laujeru. Kun gane? Ba da fulatanci ya faɗa ba. Wani bafemi mutanen Gindiri. Na zo, Allah ya gafarta mishi, ya rasu. Na zo ina wa'azi, da na ce Annabi Adamu ya ci bishiya, sai ya dinga yare yare kala kala, sai ya ɗaga hannu. Sai na ce menene? Sai ya ce malam an ce yana ta yare yare, da ya zo da ya yi femanci kawai sai aka mala'ika ya sake mishi wuya kawai shikenan. To daga nan shikenan femanci ya yi, yaren femanci ne ya yi a ƙarshe, shine aka sake Annabi Adamu. Shi da yake bafemi ne sai ya faɗa yare ne. Duk yaren duniyan nan Annabi Adamu ya yi. Haka waɗansu malamai suka ce. To yanzu gashi kai tsaye menene?
وعلم آدم الأسماء كلها.
Allah ya ce sai muka sanar da Annabi Adamu wato dukkan abin da muke so mu sanar da shi, wato sai muka sanar da shi gaba ɗaya, in ji Allah.
ثم عرضهم على الملائكة.
Allah ya ce to sai muka koma kuma wato kan mala'iku muka tambaye su.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء.
Ku mala'iku, in kun kasance kun sani, to ku bani amsa menene sunan waɗannan abubuwa da Allah ya na halitta. Ku bani amsa kafin in tambaye wannan halittar da kuka ce bai da amfani, kan halicce shi zai yi barna, zai rusa, za su zubar da jini, kan halicce shi. To ni na halicce shi yana da amfani. Menene? Ku faɗa mini mala'iku.
إن كنتم صادقين.
In ku mala'iku maganar da kuke so ku hana ni kan yin halitta gaskiya ne, to ku faɗa menene sunan wannan.
قالوا سبحانك لا علم لنا.
Suka ce tsarki ya tabbata, ba mu da masaniya a kai.
إلا ما علمتنا.
Mu mala'iku sai abin da Allah ka sanar da mu.
إنك أنت العليم الحكيم.
Ubangiji kai mai ilimi ne kuma mai hikima.
قال يا آدم.
Suka ce ya Adamu.
أنبئهم بأسمائهم.
Allah ya ce ka gaya musu sunayen Annabi Adamu.
فلما أنبأهم بأسمائهم.
Yayin da Annabi Adamu yake gaya musu sunayen.
قال ألم أقل لكم.
Sai Allah ya ce ban gaya muku ba?
إني أعلم غيب السماوات والأرض.
Ni na san ilimin gaibi, abin da ke sama da ƙasa.
وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na san abin da kuka ɓoye kuma na san abin da kuka bayyana.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Gaya musu mana lokacin da Allah ya gaya ma Annabi Adamu.
فسجدوا.
Wato mala'iku dukka, wato sai Allah ya gaya ma
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Sai Allah ya gaya ma mala'iku ya ce to tunda Annabi Adamu ya gaya muku abin da ba ku sani ba, ya ci wannan jarabawa, to ku girmama shi kamar inda in na yi magana ku yi kabbara. To yanzu misali ta haka Annabi Adamu, assignment da aka ba mu mala'iku, ku faɗi ku mishi gaisuwa na sujada.
فسجدوا.
Don sai suka faɗi suka yi mishi sujada.
إلا إبليس.
Aba. To an rama ciki ba da sakewa kawai in ka je biye.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Sai muka ce ma mala'iku su yi ma Annabi Adamu, wato su yi ma Annabi Adamu sujada.
فسجدوا.
Duk sai mala'ikun wato sai suka yi sujada.
إلا إبليس أبى واستكبر.
Sai Iblis ya ce ni ba zan yi ba, wato sai ya yi girman kai.
وكان من الكافرين.
Sai ya zama daga cikin mutane la'anannu, wato wanda suka zama kafara. Me?
فقلنا يا آدم.
Sai muka ce ya Adam.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Allah ya ce sai muka ce ma Annabi Adamu da shi da matarsa Hawwa'u su zauna a cikin wannan aljanna.
وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Ku yi sama, ku yi ƙasa, ku shaƙata, ku wataya, ku ci, ku sha duk abin da yake cikin aljanna, amma
ولا تقربا هذه الشجرة.
ga wani bishiya sunanta Hindu. Wannan bishiya wato kar ku kusanci wannan bishiya.
فتكونا من الظالمين.
In kun kusanci wannan bishiya kuka yadda kuka ci da kai da matanka Hawwa'u, to za ku zama wato daga cikin mutane wato wanda kuka yi zalunci kanku.
فأضلهما الشيطان عنها.
Wato shaidan sai ya nufin wato don ya batar da su.
فأخرجهما مما كانا فيه.
Shaidan yana so ya fitar da su ne game da abin da Ubangiji ya addawamar da su, shine aljanna.
فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو.
In kun fita cikin wannan aljannan nan, wato shashi ga shashi za ku zama wato maƙiyan juna.
ولكم في الأرض مستقر.
Za ku zauna a bayan ƙasa.
ومتاع إلى حين.
Har zuwa wani lokaci da za a yi busa nafkatul awwal.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Ɗaya nan Annabi Adamu ya shiga aljanna. Debate da malamai suka yi, suka ce to shekara nawa Annabi Adamu ya yi? Suka ce in kun ce za ku ce shekara, ai a duniya ne aka yi lissafi inda alul kamariya da inda alul shamsiya. Masu lissafin rana, mutanen prison suna amfani ne da alul kamariya da alul shamsiya. Ina fata an gane. Shine wato kwana ɗaya a prison shine kwana 2. Ina fata an gane. Idan ka yi lissafi, akwai masu lissafi yanzu mutanen Ashabul Kahfi da suka yi lissafi aka ce wasdadu tis'a, ai sun ƙara ne da wato taran da ya ƙaru saboda an ƙara lissafi da rana ne, amma ana lissafi da wata. Galibi yanzu shekarunmu da muke lissafi da Ramadana muna amfani ne da wata. Ko ai saboda ya ce wa yas'alunaka anil ahilla.
ويسألونك عن الأهلة.
Suna tambayan ka game da jinjirin wata.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Gaya musu wato maganan jinjirin wata wato yana nuna kwanakin aikin hajji ne wato da watan Ramadana.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
Ku Larabawa, me yasa kuke shiga gidanku wato ta bayan katanga don kun gama aikin hajji? Wani irin al'ada ce?
وأتوا البيوت من أبوابها.
Ku shiga gidanku mana ta ƙofar gida kamar yadda kowa yake shiga.
وأتوا البيوت من أبوابها.
Ku shiga gidajenku wato ta ƙofa.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
In kun yi haka kuka ji tsoron Allah, Allah zai ba ku rahamarsa.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها.
Sai me?
فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك.
Hokkaram sedda sedda.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك.
Ka san mutane Kanawa sun sa mini suna wai Dakata. Wallahi Kanawa ina jin ku, wallahi na samu labari. Wallahi waɗansu Kanawa ka suka saka min suna wai Dakata. In an rama yana karatu in nace Dakata sai ce ai ga mallam Dakata ya fara karatu. To yanzu zan canja salo, zan koma sedda sedda. Suna na fita daga Dakata na koma a malam sedda sedda. Kai, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya samu gama da duniya lafiya.
Amin.
An rama to bani hokkaram sedda sedda.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك.
To in mutum ya karkatar da kansa wato jewa gami wato neman kau da kai wato irin wannan lissafe-lissafe da aka lissafa, ku ba ma makwabta wato haƙƙinsu, ku ba wa zulqurba haƙƙinsu, ku ba wa almunqata fi safari haƙƙinsu, ku ba ma wanda ya wabani sabili haƙƙinsu, ku ba ma wanda kuke shaƙiƙai wato uwa da uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ku taimake su. Kun ga mutane sun zama wani iri fa. Yanzu wani ga ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya yana da kuɗi amma ba zai taimake ta ba.
Wani kuma ga wani ubansu ɗaya uwarsu ɗaya akwai, amma ba zai taimake sa ba. Daga shi da matarsa sai 'ya'yansa, daga ke sai lami kura sai 'ya'yanki. Da bai da shi ne ba laifi, amma yana da shi bai yi ba, ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Sai dai fa malamai suka ce kada in ya ma ƙannensa ko 'yan uwansa abu, to kuma su samu wurin, wato wurin tatsa, kullum sun samu ATM, su hana a bama mutane, sai kullum su ne, su ne, su ne. Ba haka. In an ba su so ɗaya, su bari a bama makwabta, a bama mutane, a ɗan barbaɗa kowa ya samu. Ina fata an gane. Kada su ce a'a, mu ɗan uwanmu ne, aure, sabon aure, aure na biyu su ne, aure na uku su ne, aure na huɗu su ne, aihuwa na ɗaya ragon suna shine, aihuwa na biyu ragon suna shine. Kai matanka ta yi har wata 9 tana da ciki, an barka wata 9 nan, ba training ba ne wanda aka yi don ka je ka nemi ragon suna? Ai training ne wata 9. Ba kai wani iri ne saboda Allah. Wata 9 nan ko naira abun nan 50 50 kake ajewa kowane rana, kana aje naira 50 50. To yanzu kai naira 50 50 kai adashi, kai asusu, ba za ka sai ragon suna ba? Ragon suna da kuɗin aski aka ce kawai za ka nema. Maganan pampers in ka samu madalla, maganan always abun nan menene, napki in ka samu madalla, maganan tawul in ka samu madalla, maganan abun na maganan wannan glucose, gluco D, glucose wannan madalla, maganan ainihin wato cream wanda ake shafa ma yaro, Vaseline in ka samu madalla. Kun gane? Iyayenmu na da me suke shafa ma yaro? Yaro sai ya girma ba abin da zai same shi. In yaro an gama an haife shi, iyaye za su zo su wanke shi, saboda wannan jikin shi nan kare ya saba saban nan, a wanke shi a mishi kwalliya. Sai dai malamai suna cewa mata masu ɗiga ma yaro jambaki da masu ɗiga ma yaro wato su zara mishi gazal da komai, don suna neman su samu ya na mace ba su samu ba, su yi ma ɗa kwalliya irin ya ta mace. To idan ba su daina ba, in ya fara girma, daga nan ne yake zama fa wato irin a irin siffan mata, sai kaga yana kwalliya irin na mata. Kun gane ko? Idan ya fara girma ku ƙyale shi. In kin ɗan yi kwalliyanki lokacin bai fara wayo ba, to in kin baki in kika bar shi, wata rana sai zo ya ce a sa mishi fatari. Fatari mata ne suke sakawa. Sai ya ce ni ma mama sa mini fatari, ni ma sa mini fatari, saboda kin koya masa. Daga nan ne sai kaga ya zo ya fito. Ga waɗansu da ake nuna su a social media, an yi surgery, an musu hantsa irin na mata, an yi surgery, an musu tafiya, suna tafiya irin na mata. Ga gashi kam daman artificial ne, ga fingal ana sawa artificial ne, akwai ido artificial, giran ido artificial ana sakawa. Kun gane? Sa'an nan ga finger farce shi ma ana saka artificial ana sakawa. Sa'an nan leɓen baki akwai abin da ake yi, in an yi bakin leɓen sai ya canza, sai zama wani iri leɓen, sai in an ganki a ce ajibo wannan akwai hutu, babban yarinya ta haɗu. Ita kuma tana haka, ta shafa jambaki tana hakan nan, ita irin babban yarinyar nan ta haɗu, ko ba gaba ne, ana zuga ta, ita ma da 'yan fadanta, 'yan koranta suna nan suna zuga ta, duk abin da ta yi daidai ne. Rabbana wa lakal hamdu. Wuta za ku tafi billahi lazim. Duk mutumin laifin da yayi, abin da yayi ba daidai ba, ku ce ba za ku ce mishi ba daidai ba. Duk abin da mutum yayi in ba daidai ba, ku ce masa ba daidai ba. Ba a shiga hurumin Allah. Wani har ya shiga hurumin Allah, za ta shiga hurumin Allah, ba za ku mata magana ba. Ina fata an gane. Kuma laifi ne a dokar musulunci mata ku kwanta da mace 'yar uwanki ku rungumi juna, laifi ne. Kun gane? Laifi ne a mata da mata in za ku kwanta ku tuɓe niket a kwanta, laifi ne a addinin musulunci. Laifi ne mata da mata, mata da mata, wannan ta kwanta ta ɗora ma wata kafa a jikinta, wannan laifi ne a addinin musulunci. Ina fata an gane. Uwa haƙƙinki ne ki je ki shiga ɗaki kina dubawa yaya kwance yaran suke yi. Ina fata an gane. Laifi ne kina kallon 'ya'yanki mata suna kwanciya rub da ciki, kwanciyar 'yan wuta ne, laifi ne. Laifi ne 'ya'yanki mata suna kwanciya a ɗaki, wato in za su kwanta a ɗaki, wato wata ta zo ta abin nan, ta kwanta a jikin wata 'yar uwarta, ta kwanta haka a jikin 'yar uwarta, kowane irin kwanciya ne ta kwanta, wannan laifi ne a addinin musulunci, ba a yadda ba. Ina fata an gane. Malamai suka ce daga wannan ne yake kawo matsala, wato mace ta rungume mace 'yar uwarta, shi ne yake kawo wato a ce mata sai a sa ta babin 'yan lesbian.
Daga wannan ne sai ka ga ana shaidan sai ya zo ya ce mata, i mata kaza, taɓa wajenta kaza, i mata kaza, taɓa kaza. Wannan laifi ne. Ku canja ma matanku, ƴaƴanku mata, ku gaya musu in akwai wadata kowace ce ta koma ɗakinta. In kuma za a kwanta ɗakin, amma kada su je suna haɗuwa da junansu, suna runguman juna, ko maza ko mata, wannan duka haramun ne. Kuma ba a haɗa ɗakin mata, yara mata da yaro da yaro namiji, sai dai in babu wadata. In akwai, a raba musu ɗaki. In ya fara kaiwa shekara 10, a raba musu ɗaki. Ko da kuna cikin matsatsi ne, ya je gidan makwabta yana kwana, ku roƙa ya je gidan makwabta yana kwana. In ba ka ba, shaiɗan zai zo ya sa ƙani ya yi zina da ƙannensa mata. Ina fata an gane, laifi ne wannan a addinin musulunci, ku kiyaye wannan. Kun gane ko? Laifi ne a kiyaye irin waɗannan abubuwa. Allah ya sa za mu kiyaye. Kace me?
فقل لهم قولا ميسورا.
Gaya musu magana, wato magana mai laushi, mai taushi, in ji Allah.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك.
Kada a zo ana neman sadaka ko neman taimako, wato ka ɗauko hannunka ka tokara haka a kunne, a haɓanka hakan nan. In ka tokara hakan nan, to alaman cewa lallai wato kai mai neman fi sabilillahi ma bai zo ta wajenka ba, ya ga hannunka a dunkule. Kar kai hakan nan.
ولا تبسطها كل البسط.
Kar ka ɗauki abin da yake hannunka kuma ka ɗauka ka ba da shi kyauta duka, in ji Allah.
فتقعد ملوما محسورا.
Sai ka zama abun zargi kuma in baka bayar ba ka zama abun zargi, a cewa ne wance akwai rowa, wance ai rowa, muka zo wajen ta ko sisi bata bamu ba, muna neman kaza, ko kuma muka zo wajen shi ko sisi bai bamu ba. In kuma ka ɗauka ka bayar duka babu komai, ka kwalkwale abun da yake hannunka, sai ka zama fata'uda maluman madahura, sai ka zama
فتقعد ملوما محسورا.
Sai ka zama abun zargi, abun tunkuɗewa ga rahama. Sai ka zaci a'a, ai yanzu abun babu, ita ma babu, kame kame kawai take yi, ta ɗauka ta bayar duka. In ka bayar duka, za ka zama a ce maka abun ya ƙare, yanzu ka abun ma ya ƙare, ya ɗauka babu. In kuma baka bayar ba, za ka zama abun zargi, a ce kai marowaci ne. To Allah ya ce ɗauka ka bayar daidai daidai, gwargwadon gwargwado. Ina fata an gane. Kar ka bayar da yawa, ka bayar da wato bai yawa ba, bai yi kaɗan ba. Ina fata an gane. Sai ka ce me?
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ya ce Ubangiji shine mai shimfiɗa arziki ga mata, ga arziki ga maza, liman ya sha'u, ga wanda yake so.
ويقدر.
Wa ya ƙaddir, kuma ki canja sana'a, ki yi tuyan waina, ki yi awara, ki yi alele, ki yi ƙosai, ki yi ƙuli-ƙuli, ki yi giɗiɗo, ki yi dinkim, ki yi tsololo, a ruwa ake zare ta, ki abun nan, ki abun nan goten, ki goten kabewa, ki fete, ki shinkafa da mai da yaji, duk kasuwanci ne ko? Ki jollof rice, ki shinkafa da miya, har yanzu ba ki kuɗi ba. Ki koma sayan shinkafa na shiƙa inda ake shiƙan nan, har yanzu ba yi kuɗi ba. Ki canja wannan, ki canja wannan, kar ki damu. Allah ya ce ni Allah ni nake shimfiɗa arziki. In na ga dama sai in saka muku rigan arziki, kakanki ya saka, jikansa ya saka, jikan jikan ya saka. In ya ga dama kuma daga baban sai ya tsallake arzikin ya ƙara, sai ya kulle arzikin. Kun gane? Wata in ta ga dama sai ka ga mata ne, sai ka ga tana ɗan sana'a, tana ɗan jaura a dashe, ga fridge, deep freezer, ga kankara da Ramadanan nan ana fitowa da shi hikini hikini, ana fitowa da kankara, wheelbarrow wheelbarrow, ana turawa ana raba ma mutane. Wata ga kuskus ɗinta, wata ga amalankenta wanda ake yi na haya, tana da shi ana yin mata haya. Wata ga keke napep ɗinta guda biyar ana mata haya. Wata ga ainihin tasi ɗinta mota tana ana nan ana mata haya. Wata trailer, wata men diesel ana mata trailer. Wata ga gidajen haya tana da shi birjib. Wata ga shanaye tana da shi. Wata ga raguna tana da shi. Wata ga awaki tana da shi. Su goggokan ma ga agwagi, agwagi to barka kashi a nan bar, su barka kashi a nan bar, ga tuwonta, ga ɗan miyanta ta aje, ga ɗan taburmanta, agwagwa ta saba da ita, ta miƙe kafanta, agwagwa su barka mata kashi mai ɗumi a kafanta fyar. Ce a'a, agwagwan ki sun miƙe kashi, ta ce ai ni kan na saba. Wata kuma matan ɗakin ta ma za ka je ka samu a ɗan kujeranta two star ko one star, sai ka ga ɗan akuya ya je ya zauna yana kaɗa kunnensa ɓalan ɓalan.
Sai ta zo ta ce ɗan akuya na, ɗan akuya na, ɗan akuya na, sauka wallahi ni mare ni nan ga nga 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 nga, sai ta kore shi.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah shine mai shimfiɗa arziki ga wanda yake so. Duk sana'an da ka canja, in ya tashi zai sa ka kai arziki, zai sa ba wahala. Idan kin yi arziki kuma ki ba mu mai gidanki zakka, wannan shari'ar musulunci ya yadda. Ki ba mu mai gidanki zakka idan kin yi arziki, ina fata an gane. Amma mijinki ba a yadda ya baki zakka ba, saboda shi yake ciyar da ke, ina fata an gane. Ki ba shi zakka, in ya ga dama ya ƙara aure, wannan ba ruwanki. An gane ko? Kace me?
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce game da bayi zai ba da labari, wato mai masani ne, zai ba da labari, kabiran basira, zai ba da labari kuma mai gani ne, in ji Allah.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci, saboda
نحن نرزقهم وإياكم.
Allah ya ce mu ne muke azurta ku, ba ma ku ba, har yaran. In mutum wani zaka ga an yi tiyata CS, an cire yaro a cikinta, baban ya mutu, ita ma uwar ta mutu, an cire yaro ko kuma tana haihuwar yaron ta mutu, ba uwa ba uba, maraya, amma zai tashi kuma sai ya yi arzikin da zaka sha mamaki. Ba ku gane wannan karatun ba? Sai ya tashi. Allah ke ba da arziki ga wanda yake so. Allah ce zan ba da labari. To Allah ce kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Babu ku iyayen, ni nake ba ku abinci, ba ma ku ba, 'ya'yan ma ni ne nake bayar ma 'ya'yan da
نحن نرزقهم وإياكم.
Ba ma ku ba, har 'ya'yan ma ni ne arziki. Kowane yaro da arzikin shi yake zuwa. Baban kawai za a sa shi ne kawai, arziki zai biyo ta hannunka. Kun gane? Kuma arziki kai ka gode wa Allah ma in arzikin mutane ya zo ta hannunka, ai yafi. Wa haka za wa haka za kana bayarwa, ai yafi da a ce kai ma ka shiga layi. Ina fata an gane. Saboda haka ‘ya'ya da aka baka kowace ce da arzikinta, kowanne ne da arzikin shi. Don haka mata ku aihu. Wadda mata sai ka ji ta ce, a ni kan wallahi zan ƙayyade, ni kan zan ƙayyade aihuwa ba ma. Wai ta wata son aihuwa. Wata ma sai ka ji ta ce, wallahi ai yawan aihuwa aihuwan nan sai ya tsufar da ke da wuri. Yawan aihuwa sai ya tsufar da ko baki aihu ba, wallahi tallahi ko ɗaya baki aihu, wallahi ki konjame ki yankwane ki zama haka. Ba gane maka aihu ba, a gane maka aihu za ka dinga kallon kwaɓan yara suna maka kwaɓa. In zai sun iya karatun Qur'ani, wannan zai karanta Sabbi, wannan zai karanta suratul A'la, wannan zai karanta suratul Mujadala, wannan zai karanta, a zuwa ta maka kwaɓa a cikin gida. Ai yafi a sa maka hawan jini, damuwan yara. Wannan a ce kai wannan yaro, kai kai dai wannan yaro, kai wannan, Allah ya maka albarka, Allah ya maka kaza. Ko ma kai idan ka samu yara ma ai akwai daɗi, za ka dinga cin ɗan zali. Duk wani yaro ya zo sai in ka samu ɗan mai katon kai, zo kai, zo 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 nan, me kake nan, zo, sai ka mishi kwas, sai ka kwara ka more. Yanzu dan wani ne kai kwala, sai a ce ka yi zalunci, sai a kai ka police station, ko ba ka mane? Amma ɗanka ne yana zuwa da kanshi yana gargar, zo kai, zo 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 zo, me za ka tafi makaranta ba? Ka haddace Qur'ani, ka iya karatun sura, ka ba da hadda, zo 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 zo, sai ka mishi kwas, ya tafi. Eh, sai ya tafi. Kaga ka more, ba dan wani ba ne, ɗanka ne ka kwala, ko ba ka ba ne? Akwai daɗi mana. Wai sai dai Larabawa su dai matsalarsu kawai, su damuwansu wai ya idan aka haifa garan aure. Kasan ko yanzu mu in za ka yi aure, in ka yi wasa, in ba kana da kuɗi ba, duk abin da ka aje kadara sai ya ƙare, ko ba ka ba ne? Kuma mu muke sa ma kanmu wahala. In an zo ma wata ma sai kin gama sayan kaya sai a ce kai kayan kicin nan yayi kaɗan, yayi kaɗan, kayan kicin nan yayi kaɗan, wannan kaya baki ga inda aka ma wance ba ne. To ina ruwanki ke? Ba zaman lafiya kike so ta zauna ba? Kayan kicin, kayan kicin ne. Wata ma ko an siya mata kayan kicin din ma bata iya kwantar ma miji hankali ba. An saya mata bata iya ma miji masa ba, bata iya ma miji sinasir ba, bata iya ma miji fanke ba, bata iya ma miji gurasa ba, bata iya ma miji baskoje. An andi baskoje?
Bata iya ma mijinta wato abun nan donut ba, bata iya ma miji wato shortcake ba, bata iya ma mijinta wato yambus ba, bata iya ma mijinta wato abun nan meat pie ba, bata iya ma mijinta sandwich ba, bata iya ma mijinta burger ba. Amma ita zo tana so ita yan birni, tana so an yi an sai kayan kicin, an sayi wannan ga kayan wata pressure pot take da shi, nama tukunyan dafa ganda, amma bata taba dafa ma mijinta ganda ba. Amma an damu an matsa, a je a sayo mata kayan kicin, a sayo mata kayan kicin, to an sayo mata kayan kicin, ke ba ki dafa ma mijinki, kawai kin aje shi hoto, kin aje shi hoto. Ai duk wannan kayan kicin din abin da zaki yi amfani da shi ne ma miji wanda zaki yi. Wata bata iya ma miji dambun nama ba, wata bata iya ma miji, wata rana kawai ki bushi iska ki zama mai tsirai. Kawai in miji ki ce miji dan mai gidana dan soyo mini, dan soyo mini nama, jan nama. Da ya dan soyo jan naman nan, sai ki dan samu ki haɗa yajinki mai daɗi, ba wanda zai sa mishi tsirji ba. Ki gasa yajinki mai daɗi, ki samu tsinken zaborinki ki wanke da ruwan zafi, ki shafa gishiri, ki gyara, ki dan yanka tsirenki, ki dan yi soka, ki dan soka, ke ma ki zama mai tsirai. Sai ki zo gara sai mai gidan ki ya shigo ki ce wallahi yau ina sai da tsirai mai gida. Idan mijinki abin nan sunan shi da zaki ce Nomos, Lawan Nomos. Zan miki tsirai. Idan mijinki sunan shi Usmanu ne, sai ki ce Usmanus. Sai ki ce Usmanus ko kuma ki ce Nus. Idan mijinki sunan shi Ismail ne, Arama, to ba faɗa, kai ki zo ki ce Arama ko malam, ba faɗa ka. Malam mai fasara ne malam, shi Arama majabaki ne. Idan sunan shi Ismail ne sai ki ce Is. Is. Zaki faɗa masa haka, ba wani abu. Allah haka ake yi, ba wani abu. Idan Hamza ne kuma sai ki ce Hamzes. Hamzes. Ce ya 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 ya. Sai shi ma sai miki hakan nan. Kin gani akwai daɗi, haka ake yi. In ki ma sunanki, me sunanki ma Ruqayya ko? Ruqayya ko ba za suna za gwada? Murdis ko? Idan sunan mijinki Murtala ne sai ki ce Mur. Mur. Yawa, haka ake yi. Musa sai ki ce Mus. Haka ake yi. Amma kawai kin zaki da kiran shi Malam Musa ko Alaramma Musa, ai ba burgewa. An gane ko? Sai ki ce kawai mijinki na zuwa kawai sai ki ce tun da Lawan Nomo ne sai ki ce Nomos ko Lawas Mo. Kawai in kin faɗa ka sai ki ce to yau ina sai da tsirai, zo ka ji tsiran nan ka san nima wallahi in dai tsirai ne ba ma sai ka je ba, zo ka ga tsirai ka ji. Sai ki dan cire masa guda ɗaya. In kin cire guda ɗaya sai ki dan sa mishi a baki, in yayi haka ta omuki, in yana ci ke ma sai ya ɗauko guda ɗaya sai ya dan sa miki a baki sai ya haka baby. Haka ake yi. Amma an ji an saya muku kayan kicin komai an saya muku ba, kuna da abubuwan kwalliya da yawa, sai ku bar miji ba wani abu, ba wani burgewa. Sai in an taɓa ta wallahi baki ji zan yi aure ba, sauran sati bayan babban sallah zan yi aure. Allah wa za ki aura? Haba baki san wane wancan ba, aina ai ta ina wancan abun nan. To wallahi za ki zo mini. Akwai Fulani day, ƙauyawa day, Yoruba day, Hausa day, wane ne day, zara ido day, gwaliyo day, ƙarya day, yaudara day. Duka babu ba kun zo kun zaji kun jera kai musu Qur'ani mu karasa.
Inna qatlahum kana khit'an kabira.
Duk wanda ya kashe ɗansa in ji Allah saboda tsoron aihuwa irin na jahiliya, Wanda ta yi amfani wato ta kashe saboda rage wato tazaran aihuwa don arziki, Allah ya ce to sun aikata zunubi, zunubi mai girma, in ji Allah.
ولا تقربوا الزنا.
Allah ya ce ai ba da zina kuka haifi wannan yaron ba, don haka wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, in ji Allah.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wannan alfasha ne kuma bayyananne, in ji Allah, yana kai mutane zuwa ga munanan ayyuka.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Ba a kashe rai sai wanda, wato ba a kashe rai sai dai wanda hukuncin Allah ya tabbata a gare shi, ko ya kashe a kashe shi ko haddi, amma haka kawai ku zo ku kashe, to ba a kashe rai.
ومن قتل مظلوما.
Duk wanda aka kashe shi da zalunci,
فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
To waliyansa wanda za su karɓi diya su ne za a zo a yi magana. Ku saurara, bari mu yi bayani a nan. Abinda muke so mu yi bayani a kan magana itikafi, kamar yadda nake gaya muku, da kuma wannan sallah dare da za a yi na tahajjud, duk shi da zan yi bayani. Kar mata ta fito za ta yi sallan tahajjudi, in za ta fito ta fito da mijinta. In za ta fito ta fito da mijinta, ko kuma mijinta ya ba da izini ta zo da muharraminta. Wato in za ta je sallan tahajjudi, wannan shine daidai. Fita ita kaɗai ta tafi sallan tahajjudi yana kawo zargi-zargi da yawa, yana kawo maganganu da yawa. Ina fata an gane. Ita mace in ta yi sallah ɗakinta, matan aure, da izinin mijinta ya fi lada. Amma miji, namiji ya je masallaci ya yi sallah ya fi lada shi kuma. Kuna gane karatun? Amma idan matan ta ga ba za ta iya karanta ayoyin nan ba saboda ba ta iya karatu ba, kuma ba za ta iya buɗe ƙur'ani tana kallo tana karantawa ba, ita ta fi so ta je jam'i, to sai su zo da mai gidanta. Ta yi alwala, in ta yi alwala kuma sai ta zo da mai gidanta. In sun zo kuma sai a zo a yi wannan nafilfili, su roƙi rahaman duniya da rahaman lahira. Ina fata an gane. Kuma kar mata ta zama mijinta zai itikafi ta ce masa bata yadda ba, ina zai je. Kada ta yi haka nan. Idan ya ce zai yi itikafi, sai ta tambaye shi wani masallaci. In ya faɗi masallacin, sai ta ce masa a masallacin da ake itikafi ana rubutu, ana saka hannu, akwai fom da ake bayarwa, gudun saboda kar wani ɗan ta'adda ya shigo, kuma gudun kar wani abu ya zo ya faru ba a san wanda suke cikin masallacin ba. Kowanne ne da list ɗin sunayensu da adireshinsu. Wannan dalilan shi yasa ake yin wannan. Kuma dalili na biyu, za a gane adadin mutanen da aka yi rijista, an san da su. Kamar gwamnati yanzu a tambaya a Najeriya, government workers mu nawa, guda nawa ne ake da shi a Najeriya? Kamar irin su Qatar, su Kuwait, kun gane, su Bahrain, su sun san, su Dubai sun san adadin ma'aikatansu. Najeriya ma ta san adadin ma'aikatanta, kun gane? To shine sai a ce wanda gwamnati ta san da rijistansu, sai a ce mutanen ƙasan ba su wuce 1 miliyan ba, saboda wanda gwamnati ne take da lissafinsu. Amma akwai wanda suke nan a gefe wanda gwamnati bata san da lissafinsu ba. To shine sai kaga mutane an karu an dewa. Shi ko zaɓe ne na siyasa, wajen jefa ƙuri'a, wanda gwamnati ta tantance, wanda gwamnati ta san take da abun nan na ƙuri'a, take da rijistansu, ta san da su, shine sai a ce jiha kaza, mutanen da suke cikin jiha kaza ba su wuce miliyan 1.5 ba ko miliyan 2. Kai kuma in kana kallo sai ka ce ai ko mutanen da suke jihan sun fi miliyan 3. A'a, ita wanda gwamnati take da shi a rubuce, wanda gwamnati take da shi a rubuce, mutanen duniya ba su wuce, ba su kai biliyan 9 ba. Wanda suke take rubuce a hannun gwamnati, mutanen da suke duniya ba su kai biliyan 9 ba. Ina fata an gane. Amma in aka yi lissafi, mutanen duniya sun kai biliyan 9. A yau ma akwai matan da ta haihu, kun gane? To saboda haka wannan shine lissafin abin da nake so ku gane. Don haka duk matan da za ta fita ta je itikafi ko ta je tahajjudi, wato sallan dare, ta nemi mijinta izini su je tare, babu laifi, ko kuma ta je da ainihin uwar miji, ko ta je da ainihin wato kishiyarta sun tafi tare, ko kanuwan miji, ko kuma yar miji, ko baban miji, duka ana iya tafiya, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Domin a addinin Musulunci, idan mata ta yi kwalliya, baban miji ba laifi ba ne don ya ga kwalliyarta, ‘ya'yanta ba laifi ba ne don sun ga kwalliyanta. Ina fata an gane. Mata ‘yan uwanta ba laifi ba ne in sun ga kwalliyanta. Da wannan ne malamai suka ce Mata za ta iya yin kwalliya. Idan ta yi kwalliya daga gida, in za ta fita anguwa, ko da tana da gele, ta samu hijabi babba ta rufe jikinta, ta ɓoye gele. Idan ta je cikin mata 'yan uwanta, ba kan titi inda maza za su ganta ba, sai ta fito da gele kuma sai ta yafa nan, kuma sai ta bar kwalliyanta domin a gani. Amma in ta bar hijabin ma menene? Ai ba wani abu, ibada ne. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya sa albarka a cikin azuminmu.
Amin.
Allah ya karɓi azuminmu, ya karɓi ibadanmu, ya karɓi ruku'unmu, ya karɓi sallanmu, ya karɓi sallanmu, ya karɓi tahiyyanmu, ya karɓi kiyamun lailinmu, ya karɓi kyautanmu, ya karɓi sadakanmu, ya karɓi alherinmu, ya karɓi maganganunmu na alkhairi.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Allah ka zauna da Najeriya.
Amin.
Allah ka sa ma Najeriya albarka.
Amin.
Allah ka sa ma mutanen Najeriya albarka.
Amin.
Allah ka sa ma matan Najeriya albarka.
Amin.
Ka sa ma 'yan matan Najeriya albarka.
Amin.
Ka sa ma zawarawan Najeriya albarka.
Amin.
Ka sa ma dattaban Najeriya albarka.
Amin.
Ka sa ma matasan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ka ba mu iko yi ma malaman Najeriya biyayya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da malamanmu na Najeriya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da malamanmu na Afirka.
Amin.
Allah ka sa mu albarka a malamanmu na Afirka.
Amin.
Allah ka sa mana albarka a cikin Najeriya.
Amin.
Allah ka yafe mana zunubanmu.
Amin.
Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Allah ka sa mu jami'in soja albarka.
Amin.
Ka sa mu jami'an 'yan sanda albarka.
Amin.
Ka sa ma DSS albarka.
Amin.
Ka sa ma 'yan sanda albarka.
Amin.
Ka sa ma civil defense albarka.
Amin.
Ka sa ma vigilante albarka.
Amin.
Ka sa ma laborhood albarka. Ka sa ma custom service albarka. Ka sa ma immigration albarka.
Amin.
Ka sa ma NDLEA albarka. Ka sa mana albarka.
Amin.
Ka sa ma lauyoyi albarka. Ka sa ma alƙalai albarka. Ka sa ma aramomin Najeriya albarka.
Amin.
Ka sa ma aramomin Afirka albarka.
Amin.
Ka sa mana albarka.
Amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Masu hidima wajen wannan karatu, Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Wanda suka zo daga nesa, Allah mai da su gida lafiya.
Amin.
Duk wacce take da buƙata na alkhairi, Allah ka biya mata.
Amin.
Buƙata na sharri, Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Duk wacce take da buƙata na alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya mata.
Amin.
Buƙata na alkhairi, Allah ka biya mata.
Amin.
Allah ya sa kanta muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Amin.
Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mini albarka.
Amin.
Allah ya gafarta mini zunubaina.
Amin.
Allah ya gafarta muku zunubanku.
Amin.
Allah ya ji gan iyayena.
Amin.
Allah ya ji gan iyayenku.
Amin.
Allah ya musu rahama.
Amin.
Allah ya ma naku rahama.
Amin.
Allah ya gafarta mana bukatu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Allah ka ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Allah ka ba mu damuna mai albarka.
Amin.
Masu kiwon dabbobi, Allah ka musu albarka.
Amin.
Masu kiwon shanu, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu kiwon kaji, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
'Yan kasuwanmu, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'an hannu, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'an kuli-kuli, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'an tuya, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'an abinci, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu awo awo, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu sana'an shayi, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu keke napep, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu mota, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu trailer, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu men diesel, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu Model F, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Masu luxurious bus, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah ka yi mana albarka.
Amin.
Allah ka saka ma Lawan Nomo, Lawan Nomo, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Allah ka ma iyayensa albarka.
Amin.
Hamza Edito, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Allah ka ma iyalansa albarka.
Amin.
Allah ka yi ma ba Hassan Baba albarka.
Amin.
Allah ka ma iyayensa albarka.
Amin.
Arama Musa, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Ka yi ma iyayensa albarka.
Amin.
Arama Musa, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Arama Ismaila mai shigar Sudan, Allah ka yi masa albarka. Allah ya kai masa albarka.
Amin.
Arama Ismaila, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Mutanen Jannare, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah ka yi mana albarka.
Amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Alqadi Malam Isa, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Alqadi Malam Isa, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Bashir Gombe, shugaban arramomi na Gombe, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Bashir Gombe, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Ka yi ma iyayensa albarka.
Amin.
Kama zuriyarsa albarka.
Amin.
Ibrahim Sale, Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Kama zuriyarsa albarka.
Albarka, kama iyayensa albarka. Safwanu mai fasarar kurame, Allah ka yi masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Usmanu, Allah ka yi masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Baba Sabo, Allah ka yi masa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Masu patrol a nan, Allah ka yi musu albarka, Allah ka sa su gama da duniya lafiya. Aiji na police, Allah ka yi masa albarka, Allah ka sa ma kwamishinan Bauchi albarka. Ainihin wato sarkin Bauchi, Allah ka yi masa albarka. Hakiman Bauchi, Allah ka yi musu albarka. Daga jan Bauchi, Allah ka yi musu albarka. Mai anguwan Bauchi, masu anguwannin Bauchi, Allah ka yi musu albarka. Sarkin musulmi, Allah ka yi masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abinda muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Malaman asibiti, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Wanda mazajen suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Malam Adamu mai shafi, Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi. Sani Abacha, Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi. General Murtala Ramat Muhammad, Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi. Shehu Shagari, Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi. A Tafawa Balewa, Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi. Sardaunan Sokoto, Allah ka Sardauna, Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Badamasi Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. General Abdulsalam Abubakar, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Muhammadu Buhari, Allah madawa sarki ya sa ya gama da duniya lafiya. Bola Ahmed Tinubu, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, ya sa albarka a cikin mulkinsa. Sanatocinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Sanatocinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Da Shehu Buba, Allah ka yi masa albarka. Da shauran sanatoci, Allah ka yi musu albarka. Gwamnonin Najeriya, Allah ka yi musu albarka. 'Yan majalisun Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Camomin Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Kamsalolin Najeriya, Allah ka yi musu albarka. 'Yan kasuwa, Allah ka yi musu albarka. Malaman jami'a, Allah ka yi musu albarka. Prof ɗinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Doktor ɗinmu na Najeriya, Allah ya taimake mu duniya da lahira. Akwai Hamza, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Alhamdulillahi
Rabbil alamin.